Kika kira shi a waya, ki kwantar da muryanki. Wane, kana ina ne? Kana wurin, kana shago ne? Wallahi wane, da za ka dawo gida yanzu, ai da zan so. Sai wacce me zan miki? Ta ba komai, ba komai. Ni da zan so kawai in ganka ne. Kawai ina son in ganka ne, ji daɗi. To in ya dawo, kai, wallahi dama ɗan kaina ne yake ciwo. Amma ba daga kin kira shi, wayo Allah kaina na ciwo. Habba. Daga can inda yake, in saman mashin yake, ba sai ya birkice ba. To haka ake yi, sai a kwantar da harshe. Saboda haka nan wannan shi ne takaitaccen jawabi. Mu dama na ce ba wa'azi muke yi ba, shawara ne a matsayin yayan amarya. Masu wa'azin da ya ga sunan insha Allahu. Allah ya sanya ma wannan aure albarka, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya sa a ce gara da aka yi. Akwai sharri da ake fuskanta na muyagun ƙawaye ko? Allah ya kare wa'annan amarya da dukkan mata gabaki ɗaya. Akwai muyagun abokai ko? Masu ba da mummunan shawara, Allah ya muna maganin su. Allah ya kaura sharrin shaidan a tsakanin su. Allah ya sanya ƙara musu danƙon soyayya. Abinda ya sa wa'azin ba zai ƙayatar ba a nan, don su mata ne kawai, ina maza. Kun ga idan za ka yi bulala, kaga mutum biyu na faɗa, za ka yi hukunci, ka ɗaya hukunci ka ƙara ɗaya, a kin ganin abun ba zai yi ba. To saboda haka gwargwadon abin da aka faɗa, Allah ya ba mu ikon amfani da shi, Allah ya ba su zaman lafiya. Wa aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, akramaka Allah, Allahu ilayka. Falyatafaddal mashkura insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Allah ya bada lada, Allah ya saka mu. Allah ya karba.
Allah sa tashi lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسلامان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. الحمد لله. Iyaye da yayi da yan uwa da abokan arziki da suka zo muka yi farin ciki tare, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Malam Jabir ya yi bayani, ya shiga hadisan da duk ya kamata mu yi magana akai, ya yi magana akai. Kuma malam ya zo ya kawo mana kissa wacce take mai fa'ida da yawa, ya yi magana akai. Sai dai amma surutu bai bari an fahimci maksadin da malam ya sa ya kawo wannan kissa ba. Gashi babu lokaci, kuma gashi abubuwa sun zo da yawa, lokaci ya kure. Ba za mu ce dole sai an ta yin karatu ba, don gidan karatu ne. Kuma wa'innan amaryoyi al'arusatan, wa'innan ba wai wa'inda za a zauna ita karanta mu hadisi ba ne, don sun gada. Inda ana gadan ilimi kawai a ce an haifi mutum an ji suna karatu, to ya kamata a ji su da shi. Aban wa umman gado ne. To amma abun ne bi jiddin la bi jaddin kullu majdi, dole sai an nema. Amma tare da haka Tare da haka malam ya yi mana bayanai kala-kala. A cikin bayanin da malam ya yi mana, ya warkar mana da wata cuta. Cutan ita ce yake cewa ya kamata idan mutum biyu suna faɗa, ya zama kowa an mai hukunci, ba an kyala ɗaya ba. Amma sai ya zama ɗayan bai nan, dole ɗayan ne za a yi ma bulala. Kuma wani mai iya magana yana cewa da haƙƙi ko mutum biyu ne suke rayu, ke da kike da haƙƙinsa a kan wuyanki, sai ki isar da naki. Shi in ya gama zai iya ba, sai je ma Allah ƙarin bayani. Dama Allah ta'ala ya ce inna rabbaka labil mirsad, ya ce na nan akan kwana yana jiran kowa ya zo. To kaga ko abokinka aka ce yana kan kwana yana jiran ka, baka san me yake riƙe da shi ba, bale Allah rabbul izzati wal jalal. Dan haka nan wayannan amaryoyi zan fara da bayanai kaman guda ɗaya biyu haka saboda ba lokaci. Malama Fatiha da Malama Fatima. Wani dakta yana rubutu yake cewa idan da an kira shi waliman mata da miji, abinda zai iya cewa abu ɗaya ne. In ya riƙe speaker ya yi hamdala, ya gode ma Allah, ya salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce ma amarya, ke amarya? Ta ce na'am. Sai ya ce mata, abinda zan miki nasiha da shi ba wai da ɗanɗan abu ne, abu ne na kusa. Me zan ce miki? Sai in ce miki idan kin taso a gidanku.